Ana wata ga wata, 'yan TikTok sun fito sun taya Iroko Duniya murnar birthday ɗinsa. Baban nan, idan ka isa ka fito da bidiyon tsiraici na, cewar Alfa. Labari da ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mutane daban-daban, 'yan TikTok fa, musamman ma irin su Bilal Billa, Joka da dai sauransu, sun fito suna ta tofa albarkacin bakin su akan birthday da Iroko ya gudanar a yau yau, inda fa suke fito suka ta taya shi murna. Inda dai a taƙaice dai har Iroko ta kai ta kawo dai ya fito yake ta murna, inda yake cewa bai taɓa sanin yana da masoya ba sai yau, domin kuwa an riga da an nuna masa ƙauna. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina taya ka murnar zagayowar haihuwar Malam Iroko. Ubangiji Allah ya ƙaro basira, Allah kuma ya shirya mana kai, Allah ya kawo kuɗi masu amfani. Ubangiji kuma Allah ya sa tarayyar ku da Habiba in alkhairi ce, Allah ya tabbatar, Allah ya baka ita. Happy birthday.
Happy birthday, Iroko. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Allah ya kawo kuɗi, ya kawo mata na gari. I talk it's okay. Allah ya maka abin da kake so, Iroko.
Iroko Duniya, ina wishing ɗinka happy birthday. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarka, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Happy birthday, Iroko Duniya, sai da kainawa. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Amen to all your secret prayers. Congratulations.
Happy birthday, Iroko, shugaban 'yan kwamedin Arewa rankatakaf. Allah Ubangiji ya ƙara basira, Allah ya sa a faka.
Happy birthday, Iroko. Dan iska kenan. Long life and prosperity.
Happy birthday, Iroko Duniya. Ina taya ka murnar zagayowar ranar haihuwarka. Allah Ubangiji albarkaci rayuwa. Allah ya ƙaro kuɗi masu yawan gaske.
Happy birthday, Iroko. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Allah ya baka mata ta gari.
Iroko, happy birthday. Ka ci karenka ba babbaka, Alhaji Iroko, sai mun zo ya galgala cake.
Iroko Duniya, happy birthday to you, dan uwa. Wish you all the best.
Iroko Duniya, happy birthday to you. Allah ya ƙaro shekaru masu yawa masu albarka. Allah ya ƙara basira, ka ci gaba da bamu dariya, kana bamu nishaɗi. Iroko Duniya, happy birthday to you.
Happy birthday to you, Iroko. Ubangiji Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Allah ya kawo kuɗi da yawa a cikin account. Ubangiji Allah ya kawo mata ta gari. Allah ya albarkaci rayuwa.
Happy birthday, Iroko Duniya. Wish you long life and prosperity.
Okay, the reason I'm here because of one of our biggest star, our celeb, our celebrity. His name is Iroko. Iroko, I wish you happy birthday, long life and prosperity.
Happy birthday, boss Iroko. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Allah sarki Iroko. Iroko, happy birthday. Iroko, Allah ya ƙaro rayuwa masu albarka. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka, Iroko. A'a.
Happy birthday to you, Iroko Duniya. Allah ya albarkaci rayuwarka da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya barka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So fa jama'a, a yau ne muke shagali da murna na birthday din Iroko Duniya. Ba sai na gaya muku ba, he is such a wonderful guy kuma funny a social media. So Iroko, Allah ya karo shekaru masu lokutayen albarka.
Happy birthday to you, Iroko. Ubangiji Allah ya ƙara shekaru masu albarka.
Allah ya ƙara kwanaki masu albarka. Iroko, happy birthday.
Happy birthday, Iroko. Allah ya ƙara wa shekaru albarka.
Yo, what's up, what one? Happy birthday, Iroko. Enjoy and have fun.
Iroko, wannan bidiyon naka ne, so happy birthday, bro. Allah Ubangiji ya karu shekaru masu albarka, ya baka mata ta gari, ya ƙara yawan fans da sauransu.
Happy birthday to you, Honorable Iroko Duniya. Wish you long life and prosperity.
Ina taya abokina kuma abokin aikina Iroko Duniya murnar zagayowar ranar haihuwa. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka.
Honorable Iroko, happy birthday. Allah ƙara ma rayuwa albarka.
Happy birthday to you, Iroko Duniya. Ina taya ka murnan zagayowar shekaranka. Ubangiji Allah ya raya ka, Allah ya kawo shekaru masu albarka.
Happy birthday, Iroko Duniya. Wish you long life and prosperity. More money in your bank account.
Happy birthday, Honorable Iroko Duniya. Allah Ubangiji ya ƙara shekaru masu yawa masu albarka.
First of all, Iroko, zan ce ma happy birthday. But for the other side kuma, I'm not happy because ka rage shekara ɗaya cikin shekarun da Allah ya gina ma.
Happy birthday, Iroko. Iroko Duniyar Comedy, Allah ya karo shekaru masu albarka.
Happy birthday to you. Happy birthday, Iroko. Allah ya rayuwa albarka. Happy birthday to you.
Happy birthday Iroko Duniya, Allah ya ƙaro arziki mai amfani, shekaru masu albarka da kuɗaɗen da za a rikita mu.
To Ubangiji Allah ya ƙara albarka, kuma Allah ya yi shekaru masu albarka.
Wa.
A wani rabin Iroko.
Happy birthday to you, Iroko. Allah ƙaro shekaru masu albarka.
Happy birthday to you, Iroko, my guy.
Happy birthday to you, Iroko. Allah ya ƙara shekaru masu albarka, Allah ya kawo kuɗi mai albarka, ya kawo mace ta gari.
Ina taya ka murna. Allah Ubangiji ya ƙaro shekaru masu albarka. Iroko, ya kamata ce ka haɗa mana cin abinci.
Happy birthday Iroko. Ina taya kamar nan zagayowar shekara. Allah ya albarkaci rayuwanka.
Happy birthday my G Iroko. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Happy birthday Iroko Duniya. Allah ya ƙaro yawan shekaru masu albarka.
Iroko ne kina yin birthday yau? Ah, happy birthday to you, Iroko. Happy birthday to you, my Sonkora.
Happy birthday Iroko Duniya. Ina taya ka murna cika shekara 80. Allah ya ƙaro masu albarka.
Happy birthday, ina maka fata alkhairi dan uwa. Allah ya ƙaro shekaru masu yawa, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Happy birthday Iroko, Allah Ubangiji ya ƙaro shekaru masu albarka.
Ina so na yi amfani da wannan daman na yi wishing mai gidana Iroko happy birthday. Allah ya yi wa rayuwanka albarka.
Happy birthday Iroko Duniya. Wish you long life and prosperity.
Iroko Duniya, happy birthday to you. Allah Ubangiji ya ƙara shekaru masu albarka.
Happy birthday Iroko Duniya. Wish you long life and prosperity.
Happy birthday Iroko Duniya, ɗan iska. Ga kwanaki na je unguwarku, ko ruwa baka tarbe ni da shi ba, amma ba dan halinka ba. Happy birthday. Sauran an ƙara zuwa unguwarku ko gidanku, ko Allah ya haɗa mu da kai a wani wuri, Iroko, ka ƙi bani abinci, ka ga yadda za mu haɗu da kai. Ɗan yunwa kawai. Iroko ɗan yunwa. Happy birthday Iroko ɗan yunwa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya barke tsakanin baban nan da Alpha Charles Borno bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno, ta fito a fusace inda take magana akan cewar idan baban nan ya isa ya fito da bidiyon tsaraicinta, domin kuwa fa ita yanzu ba tsoro take ji ba. Sannan ta ƙara jan hankali ga duk yarinyar da take tsoron cewar ana mata barazanar da cewar za a fito da bidiyon tsaraicinta, to a fito da shi mana. Ita dai ta san mutum dai bai isa ya ce yana da bidiyon tsaraicinta ba, domin kuwa wallahi tallahi ita babu namijin da ta isa ma, ko kuma dai babu namijin da ya isa har ya ce ma yana da bidiyon ta, domin ita ta riga da ta san da cewar fa ita ba taɓa yin wannan abu ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A zaman zaman ki mutum ya tashi ya miki DM a WhatsApp ya ce miki wai ga yana da bidiyon tsiraicin ki, zaki biya ko kuma ya posting. To ka je kai posting mana. Kai wa Allah na sama ka je ka posting. Last 2 years ko 3 years ba haka aka fito aka ce za a ba da 500,000 ba wai duk wanda ya kawo bidiyo na. Na fito lokacin na bidiyo na ce cewa idan Allah idan an tashi posting ai tagging dina, wanda ya fito da bidiyo ma ni zan ƙara 500,000 sai ya zama miliyan 1. Ba a fito da bidiyo ba. Hajiya ta fa idan kin taɓa yin bidiyo kin tura, kin riga kin sa kanki a cikin wahala. Na rantse da zatin Allah, with my full chest, in kuka ga bidiyo na ya fito ko, to wallahi watakila an bugar da ni aka samu aka yi aka aje, ko kuma an min taron dangi an yi min tsindir aka yi bidiyon. A cikin biyu ne, ko kuma idan na mutu. Kun ga a cikin ukun nan? Ai ni na daɗe da sanin cewa da kuna da bidiyo na, da kun daɗe da tona min asiri, da kun daɗe da yaga ni, da kun daɗe da tozarta ni. Yoke kina tunanin duk mutumin da zai zo ya ce miki ga bidiyon ki ki ba da kuɗi ko kuma zai sake ma duniya, kina tunanin akwai Allah a ransa? Har za ki yi tunanin cewa mutum zai fito ya ce miki yana da bidiyon ki, ko kuma ma ya tura miki bidiyon ki ki gani, ya ce wa in kika tura kaza ya rantse da Allah zai goge? Zai goge a gidan uban wa? In zai goge, me yasa fara threatening ɗinki? Yana threatening na kira gaba zai kamar zai iya kashe ki ba ne. To na rantse miki da zatin Allah, duk wanda ya fito yayi threatening ɗin rayuwanki da bidiyo, wai ki bidiyo tsiraicin ki tura ma namiji ko, ki rubuta ki aji. Watakila ma kafin ya fito ya fara threatening ɗinki ɗin, ya riga ya nuna ma wasu sun gani, ko kuma ya riga ya tura ma wasu. You go send am.
I no go suffer dey do my market. Ba zan sha wahala, iyayena suna shan wahala, ko ƴan uwana suna shan wahala, ko ni ma ina shan wahala da business ina. In gama wahalar neman kuɗi. Ba gindi na ba da na ci ba. Ba gindi na ba da aka ci aka bani ba. In ɗauka wahalan kuɗi na da ne na kasuwancin ɗauka wallahi baka. Post am. Post am. Idan kika ba da nan da shekara 2 aka zo aka fara tambaye ko nan da shekara 5 kuma fa, ya zaki da rayuwanki? Kin gani? Idan suna threatening za su posting, ki ce musu kawai su yi posting. In ma da yi ne ma su tagging ɗinki. Very, very important. Za ki samu customers idan kina nisan nisa, kina gane, idan kina hook up. Idan kuma ba kya yi, kin ga za ki samu watakila customer a page kin kina posting video yanki. Because video go still come out. They go post am. They go post am. They go post am. Because kun ga mutanen babu Allah a ransu, da yawan su babu Allah a ransu, wallahi tallahi. Idan suka ce miki za su yi posting, suna threatening rayuwanki za su yi posting, they go still post am. They go post am. Make ku kuma post am. Za su posta in kina gidan iyayenki ne, make ku kuma post am. Ki je ki sunkuya da gwiwanki ki roki gafara a yafe miki. They go still post am. Ko kin mutu za su saka. Ko kin mutu za su saka. In iska kawai shegu. They go still post am. Eh. They go post. They no go delete am. Ba kowa ne mutum ne na deleting wani abu ba. Okay o. Una dey save money. Na da wannan kuɗin da kuna tutura musu ma suna kin fara ihu, kina kuka, kina ta da hankalin ki za su saki. Wallahi idan sun saka Alfa ba wata zai aure, ba wata zai aure ki. So what? You no dey masturbate before? No be your finger you dey use satisfy yourself before? Continue dey use your finger now. Allah dai ya mana mai kyau. Allah dai, kun ga ƴan mata mata na kuna ban mamaki. Na rantse da Allah kuna bani mamaki. Wallahi kuna ban mamaki. Abu ya faru da ba mutum ɗaya ba. Ya faru da na biyu, ya faru da na uku. Duk na all of us dey the social media, na all of us. Ni lokacin da aka fito aka ce za a saka bidiyo na cewa ne masu tagging ɗina saboda with my full chest babu shegen da ya isa ya ce ga bidiyon Alfa a wayata. Wallahi ƙarya ne. Babu. Idan kuma akwai, ai posting. Wai na yi tsirara muna video call da namiji, ko kuma na yi tsirara ina wasa da jikina ina video. Ji nake kaman babana da mamana su da daga can suka dawo su ɗau. Jesus. They no born me well. Duk da iyaye na ba sa rayu ko, to God who made, I dey see the thing like say they go fit come from there su ɗaure ni su za.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa mutanen TikTok fa, musamman ma 'yan matasa matasan TikTok wanda suke tasowa a yanzu, upcoming artist kenan, sun fito a yau, sun fito suna ta taya wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Iroko Duniya, taya shi murnar birthday ɗinsa. Domin kuwa fa a yau ne ya gudanar da birthday, inda musamman irin su Bilal Billa, Joka da dai sauransu sun fito suna taya shi murna. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Sannan kun ji cewa wani ɗan hatsaniya ya faru tsakanin Alpha Charles Borno da kuma baban nan, inda kowa dai ya sani baban nan wani bawan Allah ne dai wanda yake neman 'yan TikTok da rikici, inda a yanzu ma dai ya ƙara ɓallo wani ruwa inda ya je ya taɓo Alpha Charles Borno, inda Alpha Charles Borno ta fito take ta maganganu, inda take magana akan cewar idan baban nan ya isa ya fito da bidiyon tsaraicinta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru na Alpha Charles Borno tare da baban nan? Ku faɗa mana shi a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.